ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 67 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alƙadi Iyadu bin Musa. Muna roƙon Allah ya ƙara masa rahma. Za mu shiga babi, ƙaramin babi na 12, alfaslu thani ashar, a ƙarƙashin babi na biyu insha Allah. Za mu ci gaba kenan a shafi na 86 a wani littafin, shafi na 98 a wani littafin, kuma shafi na 101. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani na farko akan dauriyar manzon Allah. Ya yi babin ne musamman, wato Alƙadi Iyad bin Musa ya yi wannan babi ne saboda ya kawo mana, ya fitar mana da bayani a fili game da dauriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce alfaslu sani ashar, alfaslu sani ashar alhilmu, shine dauriya, wal ihtimalu da juriya, wal afu da yafewa. Ya haɗa abubuwan nan guda uku a wuri guda. Ya ce wa ammal hilmu wal ihtimal, amma idan aka ce dauriya da kuma juriya, wal afu da yafewa, ma'al qudrati, idan akwai halin hakan, mutumin da yake da ikon ya yafe sai ya yafe. Shi yasa ake cewa al'afu ma'al qudra maqdira, domin idan mutum ba shi da halin ya yafe, yafe wasa ba ta da wata ma'ana. Ana yabon mutumin da yake da yana da damar ya rama sai ya yafe. Ma'al maqdira, wato kana da damar karama abu amma sai ka yafe. To wannan yafewar ita ce mai kima. Yace wa sabru ala ma yakrahu, da yin haƙuri akan abin da yaki. Wa baina, sai ya ce baina hadhihi al-alqabi farqun. Waɗannan kalmomi da ya kawo su, su yake nufi da al-alqab, laqabba, saboda kowace kalma tana ishara ga wata ma'ana. Ya ce waɗannan kalmomin da ya kawo akwai bambanci a tsakaninsu. Fa'innal hilma, idan aka ce dauriya, halatu tawakkurin, hali ne na sukuni, wa sabatin, da tabbatan wato rai. Shi ake cewa wani mai dauriya ne.
Zama mutum yana da sukuni, yana da nutsuwa inda al'asbabin muharrakati, a lokacin da aka samu sabubba da ke zaburar da tashin hankali, amma duk da haka sai a ga mutum yana cikin nutsuwa. To wannan shi wato kamar yana ƙoƙarin ya fassara mana abin da ake nufi da alhilmu. Alhilmu shine da dauriya. Dauriya ba ta tabbata sai lokacin da aka samu tashin hankali, to sai zama mutum yana da sukuni, yana da nutsuwa. Idan aka ce at-tawaqqur shine as-sukun, idan aka ce as-sabatu shine babu abin da ya canza halin mutum, mutum bai girgiza ba, sai a ce wani mai dauriya ne. Wal ihtimal, juriya fa, kusan kamar ma'anarsu guda, sai ya ce habsun nafsi, ka iya tsare ranka inda al'alami, a lokacin raɗaɗi. Shine wane ya jure ciwon da ke tare da shi, wannan shi ake ce ma juriya. Ya ce alihtimalu habsun nafsi, ka tsare ranka inda al'alami, a lokacin raɗaɗi, wal mu'ziyati, da abubuwan da ke cutarwa, abin da ke iya cutar da kai amma ka iya tsare ranka. Sai ya ce wa misluha, to yana kama da asaburu, haƙuri. Kuma kaga haƙuri baya cikin kalmomin da ya kawo, ya ce amma yana kama da hakan. Saboda ka in ka ɗauki dauriya, ka ɗauki juriya, ka ɗauki haƙuri, sai ka ga ma'ani ha mutaqariba, ma'anonin kalmomin suna da kusanci. Wato waɗannan kalmomin kusan za ka ɗauka ma'anarsu guda ne. To sai cewa amma al'afu, yafewa. Me ake nufi da yafewa? Fa huwa tarkul akhzi, tarkul mu'akhaza, shine mutum ya bar kama wani akan laifin da ya masa, sai ce wani ya yafe. Ya ce to waɗannan abubuwan da ya ƙirga ɗin nan, haza kulluhu, duka, mimma addaba Allah ta'ala bihi nabiyahu, yana daga cikin abin da Allah ya ladabtar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kansu. Duk waɗannan kalmomi da ya kawo, kalmar juriya, dauriya, haƙuri, yafewa, duk waɗannan kalmomi suna yana daga cikin ladabin da Allah ya ba mu Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi. To sai ya kawo dalilai kamar yadda ya saba. Dalili kashi na farko ya kawo ne ta ayoyin Alƙur'ani, kuma babu shakka ayar Alƙur'ani ita ce hujja mafi ƙarfi ga musulmi. Wato menene zai nuna maka cewar waɗannan abubuwa da ya ƙirga su gaskiya ne, sun tabbata ga manzon Allah? Abinda zai nuna maka Alƙur'ani. Wato matakin farko, hujja ta farko da take tabbatar da wannan ga Annabi Muhammad, wato shine ayoyin Alƙur'ani. Sai kawo mana misalai daban-daban har kamar guda shida ya kawo ayoyin Alƙur'ani. Aya ta farko da ya kawo ita ce ta 199 ta Suratul A'raf. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, khudhil afwa, ka riƙi yafewa. Kaga wannan magana ce Allah yake da manzonsa, ka riƙi yafewa. Sai Allah ya ce wa amur bil urfi. Al urfi shine al ma'ruf, ka yi umarni a yi mai kyau. Ka riƙi yafewa kuma ka yi umarni a yi mai kyau. Wannan ayar tana da dalilin da ya sa Allah ya saukar da ita, shine sai ya kawo mata dalilin don ya fito da wato bayanin a fili. Ya ce ruwiya, an ruwaito game da ita wannan ayar, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, shi annabi, lamma nazalat alaihi hadhihi al-aya, a lokacin da ita wannan ayar ta sauko ga manzon Allah, Allah ya ce ma annabi, ka riƙi yafewa kuma ka yi umarni a yi mai kyau. Sa'ala Jibril, sai manzon Allah ya tambayi mala'ika Jibrilu an ta'wiliha, game da fassaranta. Me fassaran wannan aya? To wannan ya nuna maka cewar Alkur'ani ya fi ƙarfin don ka iya larabci ka fassara shi, tunda manzon Allah ba larabe ne. Kaga kenan ashe maganar Allah tana buƙatan bayani.
To shi yasa annabi ya tambayi malaminsa wanda shine mala'ika Jibril. Yasa Allah yake cewa allamahu shadidul quwa. Malaminsa kenan mala'ika Jibrilu. Yace menene fassarar wannan aya? Faqala lahu, sai mala'ika Jibrilu ya ce hatta as'alal alima, sai na tambayi masanin, sai na tambayi masanin. Masanin shine al'allamul ghuyub, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya saukar da wannan aya, maganarsa ce. Kaga kenan sai an tambaye shi a san me yake nufi. Thumma zahaba, mala'ika Jibrilu sai ya tafi. Fa'atahu, sai ya dawo ya zo ga manzon Allah. Faƙala, sai ya ce ya Muhammad, inna Allah, ai wannan ayar ga fassaranta, shi Allah ya amuruka, yana maka umarni ne, an tasila man qata'aka, ka sada zumuncin wanda ya yanke zumunci da kai. In mutum ya yanke zumunci da kai, to kai ka sadar. Wa tu'ti man haramaka, wanda ke maka rowa kai kuma kai mai kyauta. Wa ta'fu amman zalamaka, kuma ka yafe ma wanda ya cuce ka. Kaga an fassara mishi wannan aya. Dama annabi yana tambayar me ake nufi da khuzil afwa wa'mur bil urfi, ka riƙi yafewa kuma ka yi umarni a yi mai kyau. Me Allah yake nufi da wannan? To kaga ai amsar da ta zo ta fassara abin a fili. In an ce ka riƙi yafewa, idan mutum ya cuce ka, ka yafe mar, wannan ya zama halinka. Sannan kuma idan mutum yana adawa da kai, kai kuma ka zama mai kyautatawa gare shi. Wato karkara mugunta da mugunta. Inna Allah ya amuruka an tasila man qata'aka, wanda ya yanke zumuncinka to kai kuma kar ka bi halinsa, sai ka yi ƙoƙarin sadar da wannan zumuncin. Wa tu'ti man haramaka, wanda ya haramta ma kai kuma sai ka bashi. To asali wato abin da ya faru shine an yi yaƙin Uhudu a watan Shawwal, shekara ta 3 daga hijiran manzon Allah. To ba shakka akwai labarai da aka samu daga sahabbai da dama game da abin da ya biyo baya na wannan yaƙin. Kamar misali akwai labarin da Kaisu bin Sa'ad bin Ubada ya bayar, ya ce bayan an gama wannan yaƙin, don an samu gawayyakin musulmai da dama, musulmai sun yi mutuwar shahada, Allah ya ƙara musu yarda. Musulmai da yawa sun yi mutuwar shahada, sahabban manzon Allah. Kuma daga cikinsu akwai babban annabi Hamza bin Abdul Muttalib, Allah ya ƙara masa yarda. To lokacin da annabi ya dubi gawar Hamza, da ya dubi gawar Hamza bin Abdul Muttalib, sai manzon Allah ya ce wallahi na rantse da Allah, la'umassilanna bi 70 minhum, domin sun faffarka gawar Hamza, sun wulaƙanta gawan. To sai manzon Allah ya rantse ya ce na rantse da Allah sai na farka gawan mutum 70 a madadin Hamza. Nan take sai mala'ika Jibril ya sauko. Da ya sauko sai ya kawo waɗannan ayoyi na suratul A'raf: khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ka riƙi yafewa, ka yi umarni a yi mai kyau, kuma ka kau da kai ga aikin jahilai. Wannan maganar Allah ne kai tsaye ga Annabi Muhammad, domin lamirin ana magana ne da manzon Allah shi kaɗai, ba sahabbai ba. Khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Allah yake gaya ma annabi ka riƙi yafewa, ka yi umarni a yi mai kyau ba mara kyau ba. Kuma saboda jahilai sun maka mugun aiki, ka kau da kai, in ji Allah. A'rid anil jahilin. To ba shakka mutum zai samu fisga, domin duk mutumin da aka cuce shi yana da hanyar da zai rama. To yakan ji kamar ya rama abin ne. Shine sai Allah ya ce wa imma yanzagannaka mina shaitani nasgun. Idan ma ka ji wata fisga daga shaiɗan ana sai ka rama, lokacin da wannan tunanin yake zuwa, Allah ya ce fasta'iz billah, kai ta neman tsarin Allah. Wato da ka ji tunanin rama an cuce ni, da ka ji wannan tunanin ka kama cewa a'udhu billahi kawai. Sai Allah ya ce innahu sami'un alim.
Ai Allahn da kake neman tsarinsa mai jinka ne kuma masani ne. Sai Allah yake gaya ma annabi, innal ladina taqaw, waɗanda suke kiyaye Allah, idza masahum ta'ifun min ash-shaytani. Wannan ya nuna hatta manzannin Allah wallahi ba su fi ƙarfin shaidan yayi ƙoƙarin batar da su ba. Shi shaidan bai taɓa ganin akwai wanda zai iya ƙyale shi ba. Ai tun da kaga ya gwada annabi Adam, kana tsammanin akwai wanda zai bashi ne? Saboda haka duk manzanni shaidan yana ƙoƙarin fisgansu. Shi yasa Allah ya ce ya haɗa su gaba ɗaya, innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru. Da zaran sun ji alaman shaidan ya zo, zikirin Allah suke. Mutanen ƙwarai, mutanen baya, annabawa, manzanni, idan suka ji alaman shaidan yana ƙoƙarin ya musu fisga, sai su kama zikirin Allah. Da zaran sun kama zikirin Allah, fa idahum mubsirun, sai gashi nan suna ganin hanya. Saboda idan damuwa ta yi yawa, ba ka ma iya ganin gabanka. Yasa Allah ya kawo kalmar fa idahum mubsirun. To shine da Allah ya saukar da ayoyin, sai manzo Allah ya ce, ya Jibril, ma haza, me dalilin waɗannan ayoyi? Sai mala'ika Jibril ya ce, la adri hatta as'al alima, ni ma ban sani ba, an dai ce in kawo maka ayoyi kuma ga su, amma tunda kana buƙatar fassara, bari in je in tambayi masanin. Wannan riwaya kenan, wannan riwaya guda ce wanda daga cikin labaran da aka samu. Fa zahaba thumma raja'a, sai mala'ika Jibril ya tafi, daga baya sai ya dawo. Faƙala, sai ya ce, to ga fassara, inna Allaha amaraka, Allah ya maka umarni ne, an ta'afuwa amman zalamaka, ka yafe ma wanda ya cuce ka, wa tu'tiya man haramaka, ka ba ma wanda ya hana ka, wa tasila man qata'aka, kuma ka sada zumuncin wanda ya yanke maka. To wannan ba shakka, kamar da zaka gani a ta'aliƙin da aka yi ma littafin nan kansa, zaka rinka ganin sa a littafan tafsiri, kuma malaman hadisi da yawa sun yi magana a kai. Sannan kuma ya samu riwayar sahabbai daban-daban, kamar misali akwai riwaya ta Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Umar, Jabir bin Abdullah, Ubayy bin Ka'ab. Waɗanda duk sahabbai ne waɗanda sun ba da labarin da yake wato da kama da wannan bayani da muka gabatar. Za ka gani a littafin Fathul Bari na Ibn Hajar, yana mujallar 8, shafi na 156. Wato abin da yake nuna maka, manzon Allah ya samu tashin hankali mai tsananin gaske a bayan gama yaƙin Uhudu. A dalili kuwa, saboda shi Hamza makusanci ne ga manzon Allah, kusancin ba na wasa ba, domin kakan annabi shine Abdulmuttalib. Wato sai ya tafi shi ya nemi auren mahaifiyar manzon Allah ga ɗansa Abdullahi, wanda ita ce Aminatu bintu Wahabin. Babanta dama can ya riga ya rasu, saboda haka tana hannun ƙanin baban, shine ake kira Wuhaibu. Babanta Wahabin, ƙanin baban kuma ana ce masa Wuhaibu, tana hannunsa. To shi ƙanin baban shi ma yana da ‘ya, ita wannan ‘yar ita ce Halatu. So kaga sai zama wa yana da ‘ya, ƙani yana da ‘ya, kuma yaran duk suna hannun ɗaya, wanda shine Halatu, shine Wuhaibu. To akwai lokacin da Abdulmuttalib ya zo neman auren Amina, dama ana cewa shi ma ya auri ‘yar Wuhaibu. Wato sai kakan annabi ya auri ‘yar Wuhaibu, shi kuma baban annabi ya auri ‘yar Wahabu. Kaga shi yasa ake cewa Aminatu bintu Wahabin. Sai zama kakan yana auren ‘yar wa ko ƙani, shi kuma ɗansa yana auren wato ‘yar wa. Haka suke. Sai zama an haifi Hamza, tsakanin shi da manzon Allah shekara 2 ne kawai. Tsakanin shi da manzon Allah shekara 2 ne. Kaga akwai kusanci, baya ga cewar babban annabi ne, duk da cewar kusan sa'an shi ne, amma da babba ne, tunda kakansa shi ya haifi Hamza, kaga kenan babba ne ga manzon Allah. To amma in ka dubi ta wajen uwayensu fa, mahaifiyar manzon Allah Aminatu, mahaifiyar Hamza Halatu.
Ya zama iyayensu wane da ƙani. Ka duba kusancin da suke da shi tsakanin annabi da shi. Bayan haihuwar kuma abin da ya faru shine akwai Suwaibatul Aslamiyya, wanda baiwa ce ta Abu Lahabi. Ita wannan Suwaiba ɗin ta shayar da Hamza lokacin da aka haife shi, ta rene shi, ta ba shi nono kamar yadda ta shayar da Annabi Muhammad. Kaga sun sha nono ɗaya, saboda haka sai Hamza ya zama wan manzon Allah. Don tunda sun sha nono ɗaya, kaga ya zama wa da ƙani. Bayan haka ma akwai Abu Salama, mijin Ummu Salama, mijin Ummu Salama, ita ma wato Suwaiba ta shayar da shi nono. Kuma kamar wannan waɗannan yadda muka jera hadisan suna Sahihul Bukhari, wanda za ka gani shi ne hadisin 4812, Sahihu Muslim hadisi na 1443, muttafaqun alai, cewar Hamza da manzon Allah da Abu Salama sun sha nono ɗaya, wannan babu shakka. To kaga kenan sun zama yan uwa ta sassa daban-daban, sannan kuma ya zamanto aminan juna tun suna yara. Saboda haka shi ya nema masa ma'auren Khadija, Hamza shi ya nema ma Annabi Muhammad sallallahu, shi ya tsaya aka yi auren. To lokacin da annabi ya ga gawarsa, irin wulakancin da aka yi mata, babu shakka annabi ya samu tashin hankali. Dalilin da ya sa kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi saboda kwantar da hankalin manzon Allah. To wannan dalilin ya sa Alƙadi Iyad da yake ba mu misalin dauriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma in mun lura, wannan yake karantar da mu albarkan al-isti'aza, kalmar a'uzu billah min shaitanir rajim. Wannan kalma tana da albarka saboda Allah ya koya wa Annabi Muhammad. Kaga annabi ne fa ake gaya mar, wa imma yanzagannaka min shaitani nazgun fasta'idh billah. Allah yake gaya wa manzon Allah. Saboda haka yasa a'uzu billahi yana da albarka. Akwai hadisin Abu Hurairah ma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa idza ghadiba ar-rajulu, idan mutum ya samu bacin rai, faqala a'uzu billah, sai mutum ya ce a'uzu billah, to sai manzon Allah ya ce sakana ghadabuhu, komai tsananin fushinsa Allah zai kwantar da hankalin shi. Kuma hadisin yana Sahihul Jami, hadisin 695, ya inganta daga manzon Allah. Idan aka ce Allah ya karantar da annabi wani zikiri, to wannan zikiri bai kamata musulmi ya bashi ba. Duk sa'ilin da ranka ya ɓaci, ka yawaita wannan kalma, insha Allah wannan ɓacin ran bayansa ba za a samu nadama ba. Shine hikima, don kana neman tsarin Allah kada wannan ɓacin ran ya sa ka aikata abin da daga baya za ka zo ka yi nadama, ina ma da baka yi ba. Kaga in ka dubi Suratu Fussilat aya ta 34, nan ma Allah ya kawo bayani kamar haka. Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Nan ma magana yake da Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe mummunan hali da halin da yafi wancan kyau. Ai shine khuzil afwa wa amur bil urfi. Ma'anarsa kenan Allah yake fassarawa a can. Idan aka yi maka mummunan abu, to kai kuma karama da kyakkyawan abu. In kai haka, sai Allah ya bayyana abin da zai biyo baya. Fa idhal lazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. To amma Allah ya sani yana da wahala, sai ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu masu iya riƙon wannan karantarwan sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Babu masu riko da irin wannan karantarwa sai masu manyan rabo, sai mai babban rabo. Nan ma sai Allah ya ce wa imma yanzagannaka min ash-shaytani nazgun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Maimakon inda ya faɗa a wancan aya innahu sami'un alimun, nan kuma sai aka ƙarfafa innahu huwas sami'ul alim, wanda wannan shi ya tabbatar da as-sami'u da al-alimu suna cikin sunayen Allah ittifaqan. To don haka Wannan ba shakka yana gwada mana dauriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma abinda malaman hadisi suka yi ta magana game da wannan labari, shin Annabi ya yi wannan rantsuwa? Wallahi la umathilanna bi 70 minhum, na rantse da Allah sai na farka gawan mutum 70 a madadin Hamza. To ana cewa ba Annabi ne ya faɗa ba, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya faɗa ba, sahabbansa ne suka faɗa. Amma in ka dubi zahirin nassin Alƙur'ani, magana ake da Annabi Muhammad, wanda shi ke nuna cewar Annabi ya faɗa. To amma ta wajen ingancin hadisi, duk da cewar hadisan akwai malaman da ke ganin tabbatan su, amma mafi yawa suna ganin hadisan suna da rauni. Abin da ya tabbata shine sahabbai su suka faɗa, domin akwai hadisi da ya inganta daga Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab ya ce, lamma kana yawmu Uhudin, lokacin da aka yi yaƙin Uhud, usiba min al-ansari, musulman Madina zalla zalla, sahabban annabi mutanen Madina waɗanda aka kashe 64 rajulan, mutum 64 ne. Wa min al-muhajirina, ta gefen al-muhajiruna fa sai ce sittatun, mutum shida ne kawai. Kaga waɗanda suka fi mutuwa a yaƙin Uhud musulman Madina ne, mutum shida ne kadai suka mutu daga cikin almuhajirun. Sai ce fihim Hamza, to daga cikin mutum shida ɗin nan akwai Hamza. Fa massalu bihim, sai suka faffarke gawan musulman, ba ma na Hamza kadai ba. Saboda haka sai musulman Madina suka ce, la'in asabna minhum yawman misla haza, in Allah ya sake gama mu da kafiran Makka a yaƙi irin wannan ranar, lanurbiyanna alaihim, sai mun ninka musu abin da suka yi mana, sai mun ninka. To shine sai Allah ya saukar da ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. To sai Allah ya ce wa in aqabtum, idan za ku rama, fa aqibu bi misli ma uqibtum, sai ku rama daidai yanda aka cuce ku, bi misli ma uqibtum bihi, wala in sabartum, da kuma za ku yi haƙuri, sai Allah ya ce lahu khairul lisabirin. To ai shi yafi alkhairi ga masu haƙurin. Sai aka ce lisabirina, wanda ya iya haƙurin. To kuma haƙuri mai albarka shine wanda aka yi shi domin Allah. Sai Allah ya ce ma Annabi, wasbir wa ma sabruka illa billah, ka yi haƙuri kuma haƙurinka kar ya zama ka yi shi don wani face Allah. Wala tahzan alaihim, kar ka yi bakin ciki a kansu. Wala taku fi daiqin mimma yamkurun, kar ka zan cikin kunci game da makircin da ake ta kullawa. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw, lalle Allah yana tare da masu kiyaye shi, wallazina hum muhsinun, da kuma waɗanda suka zama masu kyautatawa ne. Kaga dai har yanzu ana gaya wa Annabi ya yafe din ne, ana gaya masa ya zama mai kyautatawa a maimakon munanawa. To ayoyin suna sauka, Ubay bin Ka'ab ya ce faƙala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce nasbir wala nu'aqibu, za mu yi haƙuri ba za mu rama ba. Manzon Allah sai ya faɗi wannan. To shine Ubay ya ce falamma kana yawmu fathi Makka, ana nan dama mutanen Madina sun ce idan Allah ya sake gama mu sai mun rama. Ana nan sai gashi Allah ya kawo shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. Kaga an yaƙin Hudu a shekara ta 3, a Makka ta zama birnin musulmi a shekara ta 8. Da aka shigo Makka kuma ga musulmin Madina sun shigo, an shigo da makamai, ga kafiran Makkan nan gaba ɗaya sun yi saranda, Makkan gaba ɗayanta ta zo hannun musulmai. To a ranan sai wani ke cewa la Quraisha ba'dal yaumi, babu sauran ba Quraishe daga yau. Kaga kenan za a rama abin da aka yi a Uhudu, dama suna nan suna riƙe da wannan. Kuma an ce hatta Abu Sufyan shi ma sai da ya faɗi wannan. Abu Sufyan sai da ya faɗa ya ce ya Rasulallah, ubidat habura'u Quraishin, duk wani Wato duk wata ɗaukaka da Qurayshawa suka samu, to magana ɗaukakan nan ta ƙare daga yau. Don haka daga yau babu sauran Qurayshawa. Wato hatta musulman Madina suna jira manzon Allah ya ba da damar a rama muguntan da aka yi. Da manzon Allah ya tsaya a gefen masallaci, duk mutane sun haɗu ana jiran a ji annabi zai ce a kashe manyan kafirai. Sai manzon Allah ya ce kuffu anil qaumi, duk garin nan kar a taɓa ran kowa. Manzon Allah ya ce illa arba'atun, sai mutum huɗu. Waɗannan mutane huɗu su ma saboda laifukan da suka yi ya shafi addinin Allah, ba wai saboda sun cutar da shi manzon Allah ko wani ba. Manzon Allah ya ce kufu anhu, saboda annabi ya san alkawarin da mutanen Madina suka yi za su rama. Manzon Allah ya ce a'a, ku ƙyale kowa. To wannan hadisin yana Sunan Tirmidhi, yana Musnadul Imami Ahmad, kuma al-Imam Zahabi ya inganta littafin Talkhisul Mustadrak, saboda hadisin al-Imam al-Hakim ya inganta shi, yana mujallar nabi shafi na 391, yana Sahihu Tirmidhi hadisi na 3129 da Silsilatu Sahiha hadisi na 2377. To la shakka wannan shine abin da ya inganta daga manzon Allah, a cewar annabi ya yi alkawari sai ya faffarke gawayyaki. Wannan babu shakka ba a samu ittifaki ta wajen ingancinsa ba. Abinda ya tabbata shine sahabbansa ne suka yi wannan alkawari, kuma sai Allah maɗaukake saukar yake cewa idan za ku rama, kaga ai ba annabi kaɗai ba ne, wannan umarni ne ga musulmai gaba ɗaya. Idan an cuce ka za ka rama, to ka rama daidai. To ta sashin maganar mala'ika Jibrilu ga manzon Allah, wanda Alƙadi Iyad ya kawo shi a nan, shi ma ya samu hadisin da ya inganta, ko da dai riwayar da ya kawo a nan ba ta inganta ba. Ai shi ya sa in ka lura da zai kawo labarin sai ya ce ruwiya, ruwiya, an ruwaito. Alƙadi Iyad ya sani wannan riwayar da ya kawo ba ta inganta ba, shi sa ya kawo wannan kalma. Hadisin da ya inganta wanda ya zo da waɗannan kalmomin shine hadisin Uqbatu bin Amirin al-Juhani, Allah ya kara masa yarda. Uqbatu bin Amir ya ce laqitu Rasulallah, akwai ranar da na haɗu da manzon Allah. Faƙala li, sai ya ce min ya Uqbata bin Amir, ya kai Uqbatu ɗan Amir, silman qata'aka, ka sada zumuncin wanda ya yanke maka, wa a'ti man haramaka, ka ba ma wanda ya haramta maka, wanda ya ki baka kyauta kai kai mishi, wa'fu amman zalamaka, kuma ka yafe ma wanda ya cuce ka. Kala ya ce to thumma ataitu Rasulallah, sai na sake zuwa na haɗu da manzon Allah, sai ce ya Uqbatu bin Amir, amlik lisanaka, kai ƙoƙari ka iya mallakan harshenka, kai ƙoƙari ka iya tsare harshenka. Sai ya ce wabki ala khati'atika, kuma ka riƙa kuka akan laifukan da kai ma Allah. Kaga kenan ka yawaita tunanin zunubinka kana kuka a kai, saboda duk wanda ya zubar da kwalla saboda tsoron Allah, to Allah ba zai mar azaba ba. Sai manzon Allah ya ce wal yas'aka baituka, kuma gidanka ya ishe ka, ka fi yawan zama a gida akan majalis na hira da sauransu. Kala ya ce sun malakitu Rasulallah, na sake haɗuwa da manzon Allah. Kaga ya gwada cewar duk sa'ilin da ya haɗu da annabi sai annabi ya mar wasiya. Sai manzon Allah ya ce ya Uqbatu bin Amir, ala u'allimuka sura, baka son in karantar da kai wata sura? Ma unzilat fi tawrat wala fi zaburi wala fi injil wala fi furqan misluhunna. Kana so in sanar da kai wasu surori waɗanda Allah bai saukar da irinsu a Attaura ko a Zabura ko a Injil ko a cikin Alƙur'ani ba? Shine sai ya ce la ya atiyanna alaika lailatun illa qara'tahunna fiha, kar ka yadda a samu wani dare a rayuwarka face ka karanta waɗannan surorin. To sai manzo Allah ya gaya masa waɗannan surorin, surorin da babu irinsu a Attaura, babu irinsu a Zabura, babu irinsu a Al'injil, babu irinsu a cikin Alƙur'ani.
Sai manzon Allah ya ce qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, wa qul a'udhu bi rabbin nasi. Waɗannan surorin guda uku, kar ka yadda la ya'tiyanna alayka laylatun illa qara'tahunna fiha. Kar ka yadda a samu dare da zai wuce face ka karanta waɗannan surorin a ciki. Shine sai Uqbatu bin Amir ya ce to ni fama atat alayya laylatun, tunda annabi ya faɗa ba a sake samun dare da ya wuce rayuwata ba illa qara'atuhunna fiha, face na karanta waɗannan surorin a cikin wannan daren. Sai ya ce wa huqqali Allah ada'ahunna, ai ya kamata kad basu. Me yasa? Ya ce wa qad amarani bihinna rasulullah, tunda manzon Allah da kansa ya min umarni. Kaga shi ya nuna cewar kalmomin da suka zo a maganar mala'ika Jibrilu babu shakka sun inganta daga manzon Allah, sun inganta daga manzon Allah. Kuma hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 891. To don haka nan babu shakka wannan ya gwada mana haƙurin Annabi Muhammad da kuma dauriyarsa da aiki da umarnin Allah. Domin duk abin da ya zo a cikin wannan ayar, Annabi Muhammad ya yi aiki da shi. Manzon Allah ya yafe, manzon Allah ya kyautata, manzon Allah ya kau da kai ga jahilai, yanda duk Allah ya mar umarni din sai zamanto ya tabbata. Don haka wannan ba shakka abin misali ne game da dauriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya samu iya koyi da shi. To sai mu je aya ta biyu da ya kawo. Aya ta biyu ya kawo misali, don ayoyi ne ya fara mana gabatar mana. Wa qala lahu fi Luqman, kuma Allah ya gaya ma Annabi Muhammad a suratul Luqman aya ta 17. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasbir wa ala ma asabaka, kayi haƙuri akan abin da ya same ka. To wani abin sha'awa game da ita wannan aya, ayoyin guda uku ne a cikin Alƙur'ani inda Allah ya ƙarasa su da kalma guda. Allah yake cewa inna zalika min azmil umur, min azmil umur. Wannan yana daga wasiyar Luqmanu ga ɗansa. Shi yasa Alqadi Iyad ya ce to Allah ne yake magana da Annabi Muhammad, saboda duk inda aka kawo umarni kai tsaye wasbir, to yana tabbata ga manzon Allah. Da Allah ya ce ka yi haƙuri akan abin da ya same ka, to sai Allah ya ce inna zalika min azmil umur. Wannan yana cikin manyan al'amura. Idan aka ce azmi ana nufin azaimil umuri, yana cikin mafi girman al'amura. Saboda haka Allah yake wasiyarsa ga Annabi Muhammad. Wannan kaga suratul Luqman kenan. To haka in ka dubi suratul Baqara aya ta 186, nan ma Allah ya tabbatar da azmul umur. Wuri na uku fa yana zuwa zai sake kawo mana shi. Guda uku ne a cikin Alkur'ani. To wannan misali na biyu ne, don kai tsaye in ka karanta wannan aya za ka ga Allah yana magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasbir ala ma asabaka, ka yi haƙuri akan duk abin da ya same ka. Kuma tun da Allah ya ce ala ma asabaka, kaga ba a ware komi ba. Saboda haka komi tsananin bala'i ka yi haƙuri, komai munin abin da za a maka na cuta ka yi haƙuri. Kenan babu wani abin da ya fi ƙarfin a yi haƙuri. Inda a ce akwai, da Allah bai faɗi wannan ba. Wasbir ala ma asabaka, duk abin da ya same ka ka yi haƙuri a kai. To kaga ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta faɗa, mutum ne wanda baya ƙetare umarnin Allah. Allah ka samu koyi da shi. To sai aya ta uku, ita kuma wannan tana suratul Ahqafi aya ta 35. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Kaga nan fa duk haƙuri Allah yake cewa yana umarni ga manzon Allah kai haƙuri, kai haƙuri a cikin Alqur'ani. Kuma ba masu kenan ba, don guraren suna da yawan gaske inda Allah yake tararrashin Annabi yana cewa kai haƙuri. To nan kuma sai Allah ya ce kai haƙuri kama sabara ulul azmi, kamar yanda masu himma suka iya haƙuri.
Sai aka ce minar rusul, daga cikin manzanni. Wannan shi ya nuna cewar ba duka manzanni ne Allah ya ce ma Annabi Muhammad ya yi koyi da su ba, ba duka manzanni ba ne. Kar misali kaga Annabi Yunus, Allah ya ce wala takun ka sahibil huti, wala takun ka sahibil huti. Kaga kai tsaye Allah ya ce kar ka zama kamar ma'abocin kifi, wato Annabi Yunus alaihi salam. Haka nan Annabi Adam, wanda shi ma Allah ya tabbatar da Annabi Adam shi ma baya cikin masu himma, wanda Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani. To akwai manzanni masu ƙarfin hali. Idan aka ce ulul azmi, ana nufin ulul iradatil mu'akkada, masu dagewa akan manufa, alladhina tahammalu fi sabilillahi ta'ala anwa'an min al'aza, waɗanda cutarwa bai sa sun canza tafiyarsu ba. Ulul azmi waɗanda suka yi haƙuri, suka yi fatan samun nasara, hatta fataha Allahu bainahum wa baina aqwamihim wantusiru, ya zama Allah ya ba su nasara. Amma a ƙarshen al'amari, in ka dubi waɗannan manzanni da ake kira ulul azmi, za ka ga kowannensu akwai gwagwarmayar da ya yi da irin taimakon Allah da ya samu a ƙarshen al'amarinsa. To Allah ya ce ma Annabi, ka yi haƙuri kamar yanda waɗancan manyan manzanni suka yi haƙuri. Kaga kenan ashe shi kansa manzon Allah, Allah yana masa umarni da yin haƙuri, kuma yana cewa ka yi koyi da wasu. Don haka ya zama Alƙur'ani, kamar yadda ya zama shiriya ga mutane, sai ya zama jagora ga manzon Allah. Alƙur'ani ya zama jagora ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai kawo mana aya ta huɗu, wannan kuma tana Suratun Nur, aya ta 22. Wannan ayar kuma tana magana ne game da musulmai gaba ɗaya, ba ma manzon Allah ba. Aya ta 22, Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, lallai su yafe, lallai su kau da kai. Abu biyu kenan. In aka ce lallai, kaga ya zama dole. Dole ne musulmai su zama masu yafewa, dole ne musulmai su zama masu kau da kai. Wal yasfahu, wannan kalma ta yasfahu, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, misalinsu shine Muhammadu Aminu Shankiti a littafin tafsirin Adwa'ul Bayan, Suratun Nur, aya ta 22, yana mujallar na huɗu, shafin 486. A'ridu an mukafa'ati isa'atihim. Me ake nufi da kau da kai? Kau da kai shine kada ku yi tunanin rama cutar wanda aka muku, hatta ka annakum tawallawnaha bi safhatil unuqi mu'ridina anha. Mutum ne ya cuce ka, sai ka ɗauke kai kamar baka san ya cuce ka ba. Ka ɗauke kai kamar baka san ya cuce ka ba. Bayan ka yafe, ka kau da kai. Kaga abubuwa guda biyu kenan. To sai ya kawo mana aya ta biyar, ita kuma tana Suratu Shura, aya ta 43. Ita kuma wannan aya take bayyana mana falalar yin haƙuri ɗin. Allah ya ce waliman sabara wa gafara, walaman sabara wa gafara, wanda ya yi haƙuri kuma ya yafe, inna zalika, kaga wuri na uku kenan, inna zalika, sai Allah ya ce lamin azmil umur. Wurare uku ne dama a cikin Alƙur'ani. Wannan Suratu Shura, wannan ya zo a Suratu Shura aya ta 43. Wanda ya yafe, wanda ya haƙuri kuma ya yafe, sai Allah ya ce lallai hakan yana daga cikin manyan al'amura. Idan aka ce azmul umur, yana ɗaukan ma'ana mai yawa. Yana nufin yana cikin azaimul umur, manyan al'amura a wurin Allah. Yana daga cikin abin da za ka yi ka samu lada a ƙiyama wanda ba mai samun irin shi. Haƙuri yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu lada mai yawan gaske. Shi yasa Allah ya sa shi a cikin azmul umur. Na biyu fa, malamai suke cewa abin da Allah yake nufi da azmul umur, azamallahu alaihimul amala bihi. Allah ya ƙarfafa dole musulmi ya yi aiki da shi. Shine ma'anan azmil umur. To kaga kenan waɗannan ayoyin sai suka samar da abubuwa guda uku. Waɗannan ayoyi da Alƙadi Iyadu ya kawo daga farko zuwa nan, kuma wannan bayanin yana cikin Kitabul Furuq na al-Imam Ahmad bin Idris al-Qarafi, wanda ya rasu a hijira ta 684, shekara 762 da suka wuce.
Al-Imam al-Qarafi babban malami ne, masanin usul, ya ce abubuwa guda uku ne Allah ya koyar da su ga manzon Allah game da al'amarin da ya shafi dauriya. Na ɗaya shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya haƙuri. Na biyu ya yafe. Na uku ya yi addu'a. Kaga kenan bayan annabi ya yi haƙuri, ya yafe, kuma ya yi ma mutum addu'a. Waɗannan abubuwa guda uku kuma ba shi kaɗai ba. In ka lura, shi yasa Alƙadi Iyad ya kawo aya ta 22 ta suratul Shura, suratul Nur, da kuma aya ta 43 ta suratul Shura, saboda ya mana ishara da cewar ba manzon Allah kaɗai ba ne, har sahabbai. Shine ya ce wa amma du'a faqad qala Malikun rahimahullah wa jama'atu min al-ulama bi jawazihi. Cewa abubuwa guda uku ne, ba shakka malaman suna da yawa sun tabbatar, kamar al-Imamu Malik. Kuma babu laifi don ka ƙi addu'a ɗin. Misali, mutum ya cuce ka, sai kai haƙuri, da kai haƙuri kana da damar ka masa mummunan addu'a. Shi ne al'imamu Malik ya ce ko da dai abin da aka so shi ne kamar kyakkyawar addu'a, amma kana da damar karama, domin cewar Allah walamanin tasara ba'da zulmihi fa ula'ika ma alaihim min sabil. Wanda ya nemi ya rama bayan an cuce shi ba a cewa ya yi laifi. Saboda haka wanda ya addu'a saboda an cuce shi, ya yi addu'a akan macucin, bai yi laifi ba. Lakin al-ahsan, al-Imam al-Qarafi ya ce amma abin da aka fi so shine na ɗaya as-sabru, ka yi haƙuri idan an cuce ka. Na biyu wal afu, ka yafe. Me yasa? Saboda wannan ayar da ya kawo mana a suratul Shura, wala man sabara wa gafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Kaga Allah ya ƙirga su, wala man sabara wa gafara. Kuma a can baya ce wala man intasara ba'da zulmihi, wanda ya ce yana son ya rama cutan da aka mar ko ya yi addu'a akan macuci, wannan ba a cewa ya yi laifi. Amma abin da Allah ya fi so shine ka yi haƙuri, ka yafe, wanda shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo. Sai ya ce ai min ma'zumiha wa matlubiha inda Allah ta'ala. Shi yasa aka ce min azmil umur, yana daga cikin abin da aka fi so a wurin Allah. An cuce ka, ka yi haƙuri, ka yafe. Abu na uku shine kamar ma addu'an alkhairi, wanda wannan shine rayuwar manzon Allah, shine rayuwar manzon Allah. Shi yasa sai al-Imam al-Qarafi ya ce fa in zada fil ihsani ala zalika, kai ne aka cuce ka, kai haƙuri, ka yafe, sai ya ce kuma ihsanin bai tsaya ba, bi an da'alahu bil islahi, sai ka roƙa wa macucin Allah ya shirye shi, wal khuruj an zulmi, koko Allah ya raba shi da zalunci. Idan kai na ukun nan, sai ce faqad ahsana ila nafsihi bi mathubatil afwi wa tahsil makarimil akhlaqi. To ka kai makura, ka yi makanka ihsani, domin kuwa kana ƙoƙarin cimma matsayi irin na manzon Allah. Ya ce fa hadhihi salasu anwa'in min al-ihsani. Kaga kenan kyautatawa guda uku ake so gare ka. La yanbaghi an tafuta labiba. Al-Imam al-Qarafi ya ce in mutum yana da hankali, bai kamata waɗannan abubuwa guda uku su kubuce mar ba, bai kamata ba. Kaga kenan abin da ake so da kai, ka yi haƙuri, ka yafe, ka roƙa wa macucin addu'a ta alkhairi. Kar ka masa mummunan addu'a, ka yi masa kyakkyawar addu'a. Shine sai yake cewa wa ilal janibi tasabbubi ila islahi sifatihi. Kamar misali ka yi addu'a, shi wannan mutumin da ya maka laifi, Allah ka sa ya shiryu. Wa ilan nasi kafatan bi tasabbubi ila kifayatihim sharrahu. Sannan mutane ka musu addu'a. Kamar misali kai ne aka yi maka sata, to shi wannan ɓarawo Allah ka shirye shi. Sannan kuma sai ka yi wa mutane addu'a, Allah ka sa ba zai sake cutan wani musulmi ba. Kaga kenan musulmai ma ka musu addu'a saboda wannan cuta da aka yi maka. Wannan duk bayanin malaman sunna ne saboda koyi da halin manzon Allah. Shi yasa Alqadi Iyad ya kawo mana, ya ce ruwiya innal insana idza da'a bi makruhin ala ghairihi. Ya ce kuma abin da za ka lura, in ma ka ce ba za ka yi addu'a mai kyau ga mutumin banza ba, Za ka yi mummunan addu'a, sai ce to ka karka manta hadisin manzon Allah. Me annabi ya ce? Manzon Allah ya ce idan mutum ya yi addu'a, idan ka yi mummunan addu'a ala gairihi ga wani, wannan ɓarawo Allah ya fallashe shi, Allah ya hallaka shi, Allah ya yi kaza, to su dai mala'iku abinda suke cewa walaka misluhu. Duk sa'ilin da ka yi addu'a ya ce kai ma haka. Kaga kenan ka ce Allah ka hallaka ɓarawo, sai mala'iku su ce to kai ma haka. Shi sa al-imam al-qarafi ya ce to gwanda ma ka yi masa addu'an alkhairi. Sai ce wa idza da'a bi khairin, in ka yi addu'an alkhairi taqulu lahu mala'ika, amsar da mala'iku suke faɗa dai kawai walaka misluhu. Duk dai addu'an da kai mala'iku za su ce walaka misluhu. In ka yi mummunan addu'a walaka misluhu, in ka yi kyakkyawan addu'a walaka misluhu. Kaga gwamma ma ka yi kyakkyawar addu'a saboda ka samu tsira, don Allah zai karɓi addu'an mala'iku bai karɓi naka ba, saboda addu'an mala'iku addu'a ce ta ƙwarai. To wannan babu shakka kamar yadda wannan alƙadu Iyad ya kawo umarni ne Allah ya ma annabi sannan kuma da sahabbai. Inda za ka dubi tarihin sahabban manzon Allah, za ka ga yadda sahabbai suka yi aiki da waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Misalinsu shine labarin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce zamanin Sayyiduna Umar yana halifa, kadima Uyainatu bin Hisn bin Huzaifa, sai Uyaina ya iso garin Madina. Da ya iso garin Madina, fa nazala ala ibn akhihi, sai ya sauka a wajen wani ɗan ɗan uwansa, ana ce mar Al-Hurr bin Qais bin Hisnin, wa kana min nafar alladhina yudnihim Umar. To shi Umar dama yana kusantar manyan mutane, manyan sahabbai masu ilimi, su ne suke majalisin Sayyidina Umar. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce wa kanal qurra'u ashaba majlisi Umara wa mushawaratihi, ya ce makarantan Alƙur'ani, mahaddatan Alƙur'ani, sahabbai su ne waɗanda ke zama wato a majalisar Sayyidina Umar, sannan kuma su ne abokan shawararsa. Shine sai ya ce kuhulan kanu au shubbana. Abdullahi bin Abbas ya ce Sayyidina Umar bai damu da cewa mahaddacin Alƙur'ani saurayi ne ko tsoho ne, a'a, in dai kana da haddan Alƙur'ani kuma kai sahabi ne, to kana daga cikin 'yan majalisan Sayyiduna Umar. Duk mutumin da bai san Alƙur'ani ba baya shiga majalisin Sayyidina Umar. Abdullahi bin Abbas yake faɗa. Abin da yasa yake faɗa saboda yana cikin mahaddatan Alƙur'ani, yana cikin waɗanda ke zuwa majalisin Sayyidina Umar. To shi wannan mutumin da ya taho ba ƙauye, Uyainatu, da ya zo Madina sai ya sauka wajen ɗan ɗan uwansa, ɗan wanshi, yaron wanshi. Yaron wanshi ɗin nan kuma yana da daraja, Alhurru bin Qaisin, saboda me? Yana daga cikin 'yan majalisan Sayyidina Umar. To sai ya ce masa hallaka wajhun inda hadal amir? Ya ce kai ɗan wana, yana gaya ma yaron, ko kana da kusanci da wannan shugaban namu? Fatasta adina li alaihi, sai ka nema min izini, ina so in gan shi. Wato yana so ya ga Sayyidina Umar, to amma ka ga ganin shugaban ƙasa dole sai ka hada da wani wanda yake kusa da shi. Sai ya ce to sa'asta azinu laka alai, ya ce zan nema maka izini wajen Sayyidina Umar. To Abdullahi bin Abbas ya ce fasta azana li Uyaina, sai shi wannan dan wan Uyaina din wanda yake yana daga cikin 'yan majalisar Sayyidina Umar, Al-Hurr bin Qais, da ya zo ya samu Sayyidina Umar ya ce masa ina da wani baffa wanda yake buƙatar ya ganka. Sayyidina Umar ya ce babu laifi, ka ce ya zo. Fasta'adana li Uyayna falamma dakala, saboda haka sai ya shigo. Shi wannan babban nashi yana shigowa sai ya ce masa na Umar, yabna al-Khattabi. To kaga akwai rashin mutunci, wai ya dan al-Khattabi, maimakon ma ya shugaban muminai ko wata kalma na girmamawa, ba ma gaisuwa, ba ma sallama. Yabna al-Khattab, ya kai dan al-Khattab, wallahi ma tu'tina al-jazala Wa ma tahkumu bainana bil adli, baka ba mu kyauta, baka ba mu dukiya, sannan kuma baka adalci a shugabancinka. Abin da ya gaya masa na Umar, kuma ga ɗan ƙanin nasa yana nan ya ji kai an tsinka shi, saboda ga shi ya nemi alfarman wannan mutum ya ga shugaban ƙasa, ga abin da ya zo ya faɗa. To kuma sai na Umar ga shi mai saurin fushi. Fagadiba Umaru, Abdullahi bin Abbas da yake ba da labarin ya ce fuskar sai na Umar ta canza, hatta hamma bi an yaqa bihi. Sai na Umar ya gama kufula, yana duba hagu dama ina sanda. Ai da ɗan wannan ya gani sai ya kama wa'azi, dama masanin Alƙur'ani ne. Sai ce ya amiral muminin, to kaga ya kawo kalmar girmamawa, ya shugaban masu imani, kar ka manta a cikin Alƙur'ani fa, inna Allah ta'ala qala li nabiyyihi, Allah ya ce ma annabinsa, ba ma kai ba, annabi ne fa Allah ya gaya mai a Suratul A'raf aya ta 199, khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah innahu samiun alim innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idha hum mubsirun wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsarun. Yana faɗa, Abdullahi bin Abbas ya ce sai ya ce mar da ya karanta ayoyin sai ya ce wa inna hadha min al-jahilina. Kaga Allah ya ce ma annabi a'rid anil jahilina, ka kau da kai ga jahilai, to kuma ka san wannan yana daga cikin jahilai. Yana gamawa Abdullahi bin Abbas ya ce fa wallahi na rantse da Allah ma jawazaha Umaru, sai na Umar bai ƙetare waɗannan ayoyin ba hina talaha alaihi, a lokacin da aka karanta masa. Ana gama karantawa sai na Umar shikenan hankali ya kwanta. Shine Abdullahi bin Abbas sai ya summarizing halin Sayyiduna Umar, ya ce wa kana waqafan inda kitabillah. Sayyiduna Umar ya kasance mai tsayawa a daidai Alƙur'ani. Kaga kamar da Aisha ta ba da shaida ga manzon Allah, ta ce in kana son ka san halin annabi to ka dubi Alƙur'ani, saboda duk inda Allah ya ce a yi, manzon Allah yana gaba, duk inda Allah ya ce a bari, manzon Allah yana gaba. To shi kuma Abdullahi bin Abbas, idan ana maganar akwai masanin Alƙur'ani a duniya babu kamar shi. Shi yake ba da shaida ga Sayyidina Umar, ya ce kana waƙafan inda kitabillah. Sai dan Umar ya kasance mai tsayawa a daidai inda littafin Allah ya zo. Wannan yana Sahihul Bukhari, babul iktida'i bi sunani Rasulillah, hadisi na 4642. Wannan shi baka misali yanda sahabban Annabi Muhammad su ma suka zama masu dauriya, masu haƙuri, masu aiki da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai ma wani misali wanda ya zo a littafin Alhujjat fi Bayanin Mahajja na Abul Qasim Al-Asbahani, wanda yana mujallar na biyu shafi na 351. Labarin da wasu suka bayar, akwai Ata'u bin Abi Rabah, akwai Musa bin Khalaf, duk sun bayar game da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar a lokacin da yake shugabanci, marra bi rajulin yukallimu imra'atan ala dhahri tariqi, yana cikin tafiya a garin Madina, sai ga wani mutum yana magana da wata mata a gefen hanya, sun tsaya suna magana, sun tsaya suna magana a gefen titi. Fa'alahu bidirra, sai na Umar yana ɗaga sanda sai ya raɗa mishi. Kaga kenan wato alama fasikanci zaka karantar a garin Madina, kana hira da mace a gefen titi da rana ka tau. Sai ce ya amiran muminin, innaha imra'ati, matana ne. Sai na Umar sai ce fahala haythu la yaraka nasu. To duk da haka ka dai ƙoƙari da ka gaya matanka ne, to a ko matanka ne ba ka keɓewa wani guri inda mutane ba za su ganka ba? Sai na Umar ya ce to amma tun da ka ce matanka ne, ha faqtasi. Sai ya daga mayafi ya ce ga sandar rama. Sai ya ce gafartu laka ya amiran mumin, na gafarta maka. In ji mutumin ya ce na gafarta maka ya amiran muminin. Sai na Umar ya ce a wane kai, Laisa maghfiratuha biyadika, gafara ba taka bace, ta Allah ne. Walakin, amma kana iya cewa na yafe. Ba shine Allah ya ce khuzil afwa, ka yafe, ba wai ka gafarta ba. Gafara babu mai yinsa sai Allah. Kaga ma gyara yake mishi, ya ce ba za ka ce ka gafarta ba, walakin in shi'ita an ta'afu fa'fu, amma in kaga za ka iya yafe min to ka yafe. Kala sai ya ce qad afautu anka ya amiral muminin, na ɗauki gyara, na yafe maka ya shugaban masu imani. Daga nan sai na Umar sai ya kama sauri, tafiyar ba irin wanda ya saba yin ta ba, bai tsaya ko ina ba sai gidan Abdurrahman bin Auf, wanda yana cikin mutane 10 da aka musu albishir da aljanna, yana daga cikin 'yan majalisan Sayyiduna Umar, yana daga cikin waɗanda Sayyiduna Umar ya bar wasiya in ma za a samu shugaba to ba laifi a zaɓo daga cikinsu. Yana zuwa sai ya ce ma Abdurrahman bin Auf, ni kan na halaka, waila ummika ya Umar, tadribu nasa wala yadribunaka. Ka san abin da ya kawo ni gidanka Abdurrahman? Ya ce ban sani ba. Ya ce kai, uwar Umar dai ta yi asara, Umar ya yi asara don kuwa yana dukan mutane sun ƙi su rama. Idan aka tara wannan dukan a kiyama kaga ya banu. Wa tashtumun nasa wala yashtumunaka, kana zagin mutane ba su zagin ka. Hatta da kala ala Abdurrahman, wannan kalma yake ta faɗa yana sambatu har ma ya shiga gidan yake gaya ma Abdurrahman bin Auf. Sai Abdurrahman faqasa alaihi ya ce me ya faru? Sai ya bashi labari. Shine sai Abdurrahman bin Auf ya ce a'a, laisa zalika ya amiran muminin, inma anta mu'addib, kai mai ladabtar da mutane ne, mai ƙoƙarin ɗora mutane akan sunnar Manzon Allah, mai ƙoƙarin raba mutane da miyagun halaye. Saboda ka Allah ba zai sa makomanka ta zama wuta ba a ranar tashin kiyama. Wannan misalin al-Imam al-Ghazali kawo shi a littafin Ihya Ulumuddin, zaka gani a juz'i na 2 shafi na 200. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.